Gabata shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ya yi murabus. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da bayar da tallafin wasu maƙudan kuɗi domin taimakawa masu dashen ƙoda. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka ya sanya haraji na kashi 15% kan kayayyakin da ake shigo da su daga Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast. Yau muna 3 ga watan Agusta shekara ta 2025, wanda ya daidai da 9 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanun labaran aka ji, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tuɓe Nasiru Yusuf Gawuna daga muƙaminsa na shugaban kwamitin gudanarwar Jami'ar Bayero ta Kano. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ta fitar, ta bayyana Air Vice Marshal Sadiq Kaita a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Haka zalika, sanarwar ta ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin samar da ci gaba da gwamnatin ke yi domin yi wa fasalin shugabancin hukumomi da cibiyoyi na gwamnatin kwaskwarima. A nan kuma, gwamnatin jihar Borno ta sanar da bayar da tallafin Naira biliyan 1 ga asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri domin taimakawa marasa ƙarfi da ke buƙatar dashen ƙoda. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya bayyana hakan yayin taron shugabannin manyan asibitoci na tarayya da ƙaddamar da wasu ayyuka a asibitin UMTH. Gwamna Zulum ya ce an riga an fitar da Naira miliyan 250 domin dashen ƙoda ga marasa ƙarfi mutum 50, yayin da sauran kuɗin za a biya su a mataki-mataki har su cika biliyan 1. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da tallafawa asibitin tare da ƙarfafa shirin rage mace-macen uwa da jarirai da ake yawan samu a jihar Borno. A nan kuwa, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya miƙa ragamar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano PCACC ga sabuwar sakatariyar hukumar, Barista Hafsa Ada'u Kutama, wanda za ta riƙe hukumar a matsayin shugaban riƙon ƙwarya har zuwa tantance sabon shugaban da aka naɗa. Muhi ya bayyana cewa miƙa ragamar aiki ga ƙwararru da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na amince da su na bayar da shi cikin kwanciyar hankali, yana mai gode masa bisa damar da ya bashi na yi wa jihar aiki da goyon baya a lokacin shugabancinsa. Ya kuma nuna godiya ga ma'aikatan hukumar da suka halarci bikin miƙa mulki tare da sabuwar sakatariyar, yana godiya da ƙarfafa musu gwiwa akan aikin. Ya jinjina wa ƙwarewa da jajircewar da suka nuna yayin da yake aiki tare da su. A ƙarshe ya taya sabon shugaban da aka naɗa, Comrade Sa'idu Yahaya, da Barista Hafsa Kutama murna, yana fatan za su ci gaba da kare mutuncin hukumar tare da gudanar da ayyukanta cikin gaskiya da riƙon amana. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya sanya haraji na kashi 15% kan kayayyakin da ake shigo da su daga Najeriya da wasu ƙasashen Afirka. Wannan mataki yana cikin ƙoƙarinsa na kare masana'antun cikin gida na Amurka da kuma daƙile yawan kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanu. Tun da fari kun ji yadda Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya miƙa ragamar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ga sabuwar sakatariyar hukumar. Kazalika, gwamnatin jihar Borno ta sanar da bayar da tallafin Naira biliyan 1 ga asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri domin taimakawa marasa ƙarfi da ke buƙatar dashen ƙoda. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka ya sanya haraji na kashi 15% kan kayayyakin da ake shigo da su daga Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu Kawo nake cewa mu kasance lafiya.